Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa kashi na biyu. Ganin hajiyan birni za ta bashi matsala, ita ma sai sa aka rufe mata baki ruf. Babu ɓata lokaci aka shiga hidimar biki da ya bawa kowa mamaki. An ɗaura auren Asabe da Dauda. Aka ɗauko amarya zuwa garin Huta da ke jihar Ɗillo, inda Dauda ke zaune da iyalinsa. Kyawun Asabe yasa ake layin zuwa ganinta, har wasu na faɗin ɗan azumi ya auro aljana wadda za ta yi maganin sheɗancinsa. A zahiri ba aljanar ba ce, amma bakin mutane kam ya bi shi, don Asabe ta zame masa baƙar inuwa da ya gwammace aljanar ya aura. Asabe ta take larin rashin mutunci ta shanye, don ita ko kusa ko alama ba ta shakka ko kunya tsige Dauda tas a gaban bainan nasi, ko gaban yayyensa, balle uwarsa. In har zai faɗa mata cuta, to sai ta mayar masa da mutuwa, ko da za ta kai su ga dambacewa a tsakar unguwa ne. A haka ta samu ciki, inda Allah ya azurta ta da haihuwar 'ya'ya mata 'yan biyu masu tsananin kamanni da Dauda. Don ko kaɗan ba su biyo Asabe ba, sai dai a ce ko na jini dole ka gani a fusge. Ko kaɗan bata damu ba, don kuwa 'ya'yan soyayya ma take kiran 'yan biyun nata. 'Yan matan sun ci sunan Fatima da Fatisa. Bayan haihuwar su Fatisa ko wata 3 ba a yi ba, Allah ya sake bata wani cikin, wanda shi ma ta sulluɓo 'yarta mace mai tsananin kamanni da ita wannan karan. Don kuwa 'yar nan duk da jinjira ce, duk wanda ya kalle ta sai ya sake duba. Don ta wani fannin za a ce ta haɗo kyawun uwa ne da na uba, saboda ta ɗauko ɗan duhun fatar Dauda da kuma hasken mahaifiyarta. Idan ka kalle ta kai tsaye za ka kira ta Hafkas kawai. Ita ko ta ci sunan Aminatu, asalin sunan Inna kenan, wato mahaifiyar ɗan azumi. Sai dai kuma Asabe ta ce ana kiranta da Rauda. Don duk kishiyar da ta faɗi sunan uwar mijinta a gidan nan, to ranar za a ga ƙarshen bala'i da jidali. Bayan haihuwar Rauda, Asabe ta sake haihuwar mace, ita kuma mai suna Yasmin. Ita ma dai kamanni biyu ta ɗauko, na Asabe da na Dauda, sai dai ita baƙa ce sosai ba kamar Rauda ba. Ba sai an faɗa maka ba, don kuwa batun tarbiyya ma babu ita ga 'ya'yan Asabe a gidan. Tasu ta fita daban da ta saura. 'Ya'yanmu kan fara koyon ilimi ne daga ɗabi'un iyaye, don haka sai mu kula don Allah, ko don gaba da za su girma su gallabe mu. Sam 'ya'yan Asabe 'ya'ya ne na rashin kwaɓa a gidan, kuma duk irin taɓararsu babu uban da ya isa ya nuna musu yatsa, har ma a gurin Dauda. Dan har gori yake wa sauran matan nasu akan ba su taɓa haifa masa kyawawan yara ba, balle mai kama da shi. Don su kam 'ya'yansu kamar haɗin baki, duk kamanninsu suke kwasowa. Ko aike babu wanda ya isa ya aiki 'ya'yan Asabe sai ita, ita ɗin ma sai sun ga dama suke zuwa. Hakan kuma bai taɓa sa ta nuna ta damu ba. Hatta da Rauda ma, haka ta taso a cikinsu sai a hankali. Don ita ma dai halin 'yan uwan nata ne tsaf. Sai dai ma a ce ta ɗara su da shegen miskilanci da baƙar zuciyar tsiya da kuma jan magana. Don kullum cikin faɗa take da yara har ma da manya. Sai dai kuma tana da ɗan sauƙin kai ta wani fannin kaɗan idan taso. Ba kuma komai ya ja rashin jin Rauda ya fi na sauran 'ya'yan Asabe ba, sai gatan da Malam ɗan Azumi yake nuna mata fiye da kowa a gidan, don tana da sunan mahaifiyarsa. Shigarsu secondary school ne ɗan fara canza wasu daga halayen Rauda, ta ɗan fara rage kwaikwayon halaye irin na mahaifiyarsu. Ba ta da yawan magana, ba kuma ta son ta ga iyayen nata na ta faɗa kamar karnuka a tsakiyar unguwa, kowa yana kallon su yana Allah wadai. Hakan kuma ya faru ne sakamakon ƙulluwar soyayya tsakaninta da malamin islamiyyarsu, Sayyidi Abubakar. Dan tana zama ta kuka idan suna raba hali, har ta koma tana nuna musu fushinta. A lokacin da suke SS1 farkon shigarsu, wani faɗa da iyayen nasu suka taɓa tafkawa har ta kai su ga police station. Sakamakon yanzu abbansu talauci ya masa katutu. Ta kai ma nauyin gidan iyayensu mata ne suke ɗauka. Dan tunda kamfani ya kama shi akan satar kayan da yake jigila suka fara kafa masa ƙahon zuƙa. Da ya ga asirinsa zai tono, Asabe ta zige shi akan ya kwance tayoyin motar ya saida. Motar ta kai shekara a ajiye, sai da komai ya lafa, sannan ya saida ta ga 'yan gwangwan. Ita ma ya kawo kuɗin gida suka hau kai shi da Asabe da 'ya'yanta. Suka dinga cin daɗi, sai ɗan abin da ake son masu babu na wataran. A can kamfani kuma aka ce ya mutu. Ko shekara kuɗin basi ba komai ya ƙare. Don kuwa a shararancin ɗan azumi babu abin da ya canza na neman mata da busa sigari da caca. Dan da kuɗi suka ƙare zaman lafiya tsakanin Asabe da Dauda ya ƙare. Kullum su ne faɗa kamar kaji. Ta je ta narko masa bashi, kuma dolen sai biya ko da bai ƙaunar Allah. Idan ya ƙi biya su tuma sama dan bala'i su dire a ƙasa. Don kullum zancenta shine ya sake ta, ba ta halaka rayuwarta da ƙuruciyarta a ƙarƙashin rumfar talauci. Shi ko ya ce bata isa ba, tunda ta shigo ta shigo kenan. A ran da ta je ta cicciɓo masa wani bahagon bashi da har aka zo aka sa filinsa a kasuwa, wanda yake da burin ya gina mata aljannar duniya ta koma tun tana amarya Allah bai nufa ba. Ya saka su yin wani irin faɗa na tashin hankali har da jiwa juna ciwo. Shi ne aka kwashe su zuwa police station. Abin da ya sa Rauda tsananin baƙin ciki. Musamman akan habaici da zagin da ake wa iyayenta cewar sun yi daidai da juna tunda kowa ɗan bariki ne. Dan da dama a zauren Dande suka haɗu, Wa ya sani ma ko ba zaman aure suke ba. Wannan ƙananan maganganu suna matuƙar ƙona ran Rauda, har ya kai ta ga kasa kuka saboda bushewar zuciya. Kuma babu wanda ya je belinsu sai ita, duk da ƙarancin shekarunta. Kyawunta da ganin ƙarancin shekarunta ya sa DPO ɗin son yin amfani da mutuncinta, sannan ya sakar mata iyayenta. Da farko ta so ta yi masa zagin ƙare dangi, sai kuma ta fasa saboda wani abu da ya zo mata a rai. A take ta amince masa akan ya sakar mata iyaye, bayan kwanaki za ta kawo masa kanta. A tunaninsa ba ta da wayo, musamman da ya duba da halayen iyayen nata na 'yan bariki. Kai tsaye sake su, tana ganin an fito da su ta wucewar ta gida ta ba su, duk da magana da suke ta mata. Ta riga su zuwa gidan, don haka kowa bai san ita ce ta je ta belinsu ba. Dama kuma tun a hanya suka taho suna ta hirarsu ta arziki, kamar ba su ne aka amso su a hannun hukuma ba saboda ta zubar ɗinsu. Ko da suka dawo gidan ma sun kaɗa sun raya, Rauda ta ƙi tanka musu, ta ƙi cin abinci, ta kuma daina shiga harkar kowa a gidan. Don suna ɗauka al'amarin nata wasa har ya fara cin ƙarfinsu. Daga ƙarshe dai suka haɗa baki da wani malamin islamiyyar Saraudan wanda suke yawan jin sunansa a bakinta, don ganin tana tsananin girmama shi, saboda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka gyara tarbiyyarta da ke bauɗe tun da farko. Sannan Rauda ta sakuwa ta nemi gafarar iyayen nata. Dan Sayyadi Abubakar ya sanar mata su iyaye ba a fushi da su, kowane irin hali gare su, lallaɓa su ake da kyakkyawan kalami. Ko da an ji ciwo akan kuskuren su shanyewa ake a yi haƙuri. Saɓawa Allah ne kawai ba a yarda kai musu biyayya akan shi ba, wannan haramun ne. Rauda ta ji wannan nasiha har ta zo ta ba mu iyayenta haƙuri. Daga lokacin kuma ta dinga taka tsantsan da harshenta a kansu da fushinta. Idan ma ta ga abu zai ba su saɓani, ta gwammace ita ta amshi laifin ko da za su mata hukunci ne. Idan kuma bata san tushen rikicin nasu ba, za ta bi duk wata hanya da ta dace don ta sasanta su cikin hikima. Sai dai kuma kuka ya zame mata tamkar abokin rayuwa, don san ba ta ƙaunar halin mahaifan nata guda biyu ko kaɗan. A yanzu haka Rauda da sauran 'yan uwanta na sauran ɗakuna biyu sa'anninta suna akan zana jarabawa gama sakandare ne. Aƙalla shekarun su Fatisa 18, Rauda kuwa 17 ita da Ikilima da Binta. Kasancewar babu wani batun nursery a karatun nasu yasa suka kammala da ƙarancin shekaru, musamman ma ita da su Binta duk suka girme mata. Halin talauci da fatarar da suke ciki, ga shegen son kuɗi na Asabe, yasa 'ya'yan nata su Fatisa suka fara kaucewa hanya wajen biye wa samari. Duk da kuɗin da yaran ke shigowa da shi na ban mamaki da kayan kwalliya, ba su sana'ar ko asi, bai taɓa sa Asabe ta nuna damuwa ba balle ta tuhume su. Sai dai ma su baje su ci su sha mai daɗi, tana kiransu masu farin jini. Tabbas, zina kamar sharri take, don 'yar aike ce, komai daren daɗewa sai ta dawo cikin zuri'arka. Hakan ne ya faru akan su Fatisa da ma wasu 'ya'yan malam ɗan azumi na sauran ɗakunan. Don kuwa cikin ƙanƙanin lokaci rayuwarsu ta ɗauko hanyar lalacewa. Dauda kuma na ji na gani babu halin magana. Duk da abin na ƙona masa rai da soya masa zuciya. Don ko ya yi magana Asabe ta tare shi da masifar cewa yana yi wa 'ya'yanta sharri saboda shi ma aikinsa ne zina. Maƙiya masu farin ciki da hasada ga farin jinin 'ya'yanta suna ɓoyewa a bayan ƙofa suna musu dariya. Sai dai abin da Asabe bata sani ba, na 'ya'yan ɗakinta ne ya fito fili. Amma ita ma Larai na da kangararrun irin su Fatisa har su uku. Wani lokacin duk da gogewar ɗan azumi a bariki, Asabe ta fi shi bala'i. Shi yasa idan ta ja ya ja sai ya sakar mata, don zuwa yanzu girma ya ɗan fara kama shi. Ga ciwon da ke cinsa a tsaye na hawan jini, wanda ko ba a faɗa ba Asabe ce silarsa. Gefe ɗaya kuma taba ta gama cinye masa naman jiki, sai ƙashi da jijiya da fata. Halayyar su Fatisa na matuƙar ƙona ran Rauda, sai dai babu yadda za ta yi, don ko ta yi nasihar ba sa ji. Ita kanta samari na yawan kawo rayuwarta hari, musamman da ya kasance ta fi su kyau nesa ba kusa ba. Hankalinta yakan tashi matuƙa, shi yasa a koda yaushe cikin suturta jikinta da kayan mutunci take, har ma da niƙab wani lokacin. Takan kuma yawaita neman tsarin Allah daga ƙaddarar zina a gare ta. Rashin samun kuɗi da bata yi sa Asabe take tsangwamata a ɗakin fiye da kowa, don hatta Yasmin ta fi ta daraja, duk da kuwa Asaben ta fi sa Raudan fiye da kowa a cikin 'ya'yanta. Sai dai lallaɓa da lallashin da take mata na ta dinga kula samari ne don sai ta fi su Fatisa samun kuɗi. Amma Rauda na bijirewa, hakan yasa ta ɗauki karan tsana ta ɗora mata. Su ma hakan su Fatiman suke tsangwamarta. Kullum cikin caccakarta suke da maganganu marasa daɗi. Da yake miskila ce kuma bauɗaɗɗiya, ko kula su ba ta yi, balle ma ta nuna ta damu. Fatanta kawai ta yi aure tana gama sakandare da ya sayyadinta Abubakar, wanda kowa ya san suna soyayya zuwa yanzu. A ɓangaren Sayyadi Abubakar shi ma babban burinsa ya mallaki Rauda a matsayin mata. Da haka suna fara exam ya sanar da iyayensa a kai kuɗi. Sun yi farin ciki da farko don ba su san ‘yar waye ba a hutawa. Da haka suka tambaye shi, a cewar mahaifin nasa sai sun fara bincike tukunna. Abubakar ya shiga fargaba, amma sanin Rauda yarinya ƙwarai ce mai kamun kai kuma da ita zai zauna, sai ya sa shi jin ƙwarin gwiwa. Bayan kwana 2 mahaifinsa ya kira sa, shi da ƙannansa suka yi masa wankin babban bargo tare da gargaɗinsa ya fita sabgar Rauda.
Don bata fito daga gidan arziki da mutunci ba. A cewar su ba za su haɗa zuri'a da ɗan Azumi ba, idan ma kyawun yarinyar ke ɗibansa ya je, akwai kyawawa da suka fita kyau, sai ya nema. Idan kuma ya sake ko magana ce ta kuma haɗa shi da Rauda, to Allah ya isa ba su yafe ba. Ita ma kuma sun je har gida sun gargaɗi ubanta akan ta fita hanyarsa. Daga ƙarshe suka hana shi ci gaba da koyarwa a islamiyyar tasu. Suka mai da rayuwarsa can cikin birnin Dillo wajen wani ƙanin baban nasa da ke can da iyalinsa. Wannan shine sanadin raba Rauda da Sayyidi Abubakar. Ta yi kuka kamar yadda shi ma ya yi nasa. Kusan dukkaninsu sai da suka kwanta asibiti don ba ƙaramar shakuwa suka yi a tsakaninsu ba. Halin da ta shiga ya sa ɗan Azumi da Asabe zuwa har gida suka yi wa iyayen Sayyidi Abubakar tas. Wannan ya ƙara harzuƙa su, suka ƙara jin tsanar tushen Rauda da ƙyamar haɗa zuri'a da su. Sosai wannan lalacewa auren ta Larai daɗi, don kuwa tana ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙara lalata zancen auren. Mahaifin Sayyidi na da ɗan hali, shi yasa tunda yana zuwa wajen Rauda take jin baƙin ciki da hassadar hakan. Sai dai ta bi duk wata hanyar raba su hakan bai samu ba, sai gashi cikin sauƙi komai ya lalace. Da wannan damar ta yi amfani wajen zuwa har gida, da sake yi ma Asabe da ɗan Azumi ɓatanci fiye da wanda iyayen Sayyidi Abubakar suka jiyo ga wasu mutanen. Sai ka rantse ɗan Azumi ba mijinta ba ne. Rauda ta ɗanɗana azabar rashin ya Sayyidi Abubakar, har bata san me take rubuta a jarabawa ta ba har suka kammala. Bayan kammalawa tasu ne ta sake dawowa gida zaman sabuwar jiya. A dalilin hakan ciwon asma ɗinta da bai cika ƙarfi ba ya sake ƙarfi, har ta kai yana yawan ta tashi yanzu. Gefe kuma ga azababban ciwon mara idan za ta yi period, har ma su ma take wani lokacin. Dama dalilin ciwon mara nata ne Sayyidi Abubakar ya yanke shawarar da ta kammala sakandare za su yi aure, sai ta ci gaba da karatun a gidansa. Sanda suna tare, saboda tsabar kiyaye yanayin nata, da wata ya kama zai kawo mata magunguna da allurai ta ajiye. Da abin ya fara mata za a nemo wani makwabcinsu wanda yake da kemis ya mata allura. Da hakan ne take samun sassauci, sai abin ya zo mata da sauƙi. Ruwa kawai ta sha tun da aka kai azumin na yau na kusan 21. Sai dai hakan bai sa ta damu ba, duk da yunwa da take cin hanjinta. Don ko da asuba ma bata yi wani sahur ɗin kirki ba, kasancewar tuwo suka yi sahur da shi. Ita ko a rayuwarta san bata shiri da tuwo, musamman miyar kuɓewa ɗanye. So da yawa idan ta ci gudawa yake sa ta, shi da shinkafa. Kai duk ma wasu abu irin su ba su cika damun Rauda ba. Ta fi so da buƙatar abinci mai ruwa-ruwa, irin su fara, kunu, koko da sauransu. Suna fita Yasmin ta fiddo da gora 'yar madaidaiciya da ke ɗauke da kunu ta miƙa ma Rauda. An ta arga shi ki sha. Cak Rauda ta dakata daga tafiyar da take ta dubi Yasmin. Ganin abu a leda ya sa ta daka mata wata irin tsawa, dan san ba ta fatan abin da zai lalata rayuwar Yasmin ɗin ita ma. Cikin ruɗiya Yasmin ta fara rantsuwa. Anti Ar, wallahi bani aka yi, baba ce ta bani, tana nufin Baba Nafi. Sanda na je mata aika gidan kawu Rabi'u, wato ƙanin Baba Nafin. Na amso mata kunun ba tare da momi ta sani ba. Ni kuma kin ga ba azumi ne ba, shi yasa na ɓoye miki don kar su Anti Fatisa su gani su shanye ko momi. A jiya zuciya Rauda ta sauke, ta kamo yarinya ta rungume a jikinta, hawa yana ciko mata idanu. I'm so sorry, my little girl. Ba na son ki fara koyon hali irin na su Anti Fatisa ne, shi yasa. Dan Allah ki kiyaye. Kar ki bar wani ya yaudare ki da abin da ba mu da shi ya lalata min rayuwarki, kin ji? Insha Allah Anti Arba zan yadda ba ai. Yasmin ta faɗa, duk da ba komai take fahimta ba daga gargaɗin da ‘yar uwarta ta yi mata, saboda ƙarancin shekarunta. Da Rauda ta bata kusan shekaru 6 a duniya, saboda bayan haihuwarta, Asabe ta jima kafin ta ƙara samun ciki, har ma ta ɗauka ko haihuwar ta ƙare, sai kuma ga cikin Yasmin. Kama hannunta dai suka ƙarasa masallacin ba tare da ta amshi kunun ba. Can gefe ta samu ta sa musu abin sallah, inda ba za su takura ba, don san ba ta ƙaunar zafi. Sanyi ma idan ya yawa yana taɓa rayuwarta. An gabatar da sallar isha da asham, bayan addu'o'i da malamin ya yi kamar yadda ya saba, kowa ya ƙoƙarin kama gabansa. Rauda bata tashi ba, sai roba kunun nan da Yasmin ta ajiye a gabansu, da ɗauka ta buɗe murfin. Duda ya huce, haka ta sha kusan rabi, sannan ta miƙa Yasmin da ke gyangyaɗin bacci sauran don ta sha ita ma. Amma sai Yasmin ɗin ta ce mata ta ƙoshi. Sanin kunu bai dami Yasmin ɗin sosai ba, ya sa Rauda ta ƙarasa shanyewa sannan suka miƙe. Sai da ta gama tattare masa kayansu, sannan ta duƙa, Yasmin ta hau bayanta, don ta lura bacci take ji. Yarinya ta saki sansanyen ajiyar zuciya kamar yadda Raudan ita ma ta yi. Ko da suka iso gida, a tsakar gida suka iske kusan kowa a ƙofar ɗakinsa. Yaran na ta hayaniyar surutu, iyayen ko kowa na sabga gabansa. Sannan kawai ta yi musu bayan ta yi sallama, ta shige kai Yasmin ɗakin barcinsu, wanda gaba ɗaya 'yan matan gidan kan kwana a nan, musamman idan ranar babansa a ɗakin mamanka yake. Idan kuma ɗakin wata yake daban, za ka iya kwana a ɗakin mamanka. Fitowa ta yi ta ɗan 'yan uzurorinta ba tare da ta kula kowa ba, ta sake shigewa ciki ta yi kwanciyarta. Don su Fatisa a ƙofar gida ta ba su suna hira. Washe gari. Rauda ta tashi da ciwon mara mai tsanani kamar yadda take yi duk wata.
Dama tun kusan jiya take jin alamarsa kaɗan-kaɗan, sai dai bata yi wani yunƙuri ba, da maganin da take sha ya ƙare. Dama ya sai ne yake siya mata shi, kasancewar ya san larurar tata. Idan har za ta yi period sai kowa ya sani, ba ƙaramar azaba take sha ba na ciwon mara da na ƙafa. Daga ƙarshe ta yi ta kwara amai. Idan ka ganta a irin wannan halin sai ka ɗauka yaron ciki ne da ita. Dan a farkon fara ta ma a JS1, kowa a gidansu da ma makaranta ya ɗauka ciki ne da ita. Duk da lokacin bata fi sa'ar Yasmin ba, 'yar shekara 11. Sai da aka duba ta likita ya ce period za ta fara, sannan hankalin malaman ya kwanta, har suka zo da ita gida aka yi wa iyayenta bayani. Domar kusa san azabar da take yi a ɗakin babu wanda ya sani. Dan gidan shiru, alamar yaran duk sun fice sabgogin gabansu. Manya kuma kowa na baccinsa. Sosai take cin azaba, dan tun tana kuka ma har kukan ya gagara. Tsanani yayi tsanani har ta kai da Rauda ta suma. Kamar yadda ya saba shigowa gidan fangam fangam, babu ko sallama, yau ma a haka ya shigo. Dan tun fitarsa sallar asuba bai sake shigowa ba, yana rumfar gulma kamar da yadda ake kiran majalisar tasu. Jin gidan shiru ya sa shi fara kwala Rauda kira. Dan a irin wannan lokacin, ita kaɗai zaka samu a gidan tana bautar gyarawa. Da ta gama ne take wucewa wajen tafsiri, sai 12 rana za ta dawo. Shiru babu wanda ya amsa masa. Ya bi gidan da kallo a harziƙe, ko ina kace-kace da kwanuka da tulin tsummo karan kayansu, kusufa kusufa. Ya ja wani irin tsaki yana nufar ɗakin Asabe. Asabe! Asabe! Ya shiga kwala mata kira. Dan har yanzu haushinta na jiya da yake ji bai bar shi ba. Musamman da ya kasance yanzu nan Jabirin mai shago ya sake yi masa maganar kuɗinsa. Shi ne ma dalilin shigowarsa gidan da yi. Cikin barci Asabe ta ji muryarsa a kanta. Ta miƙe a zabure ta yaye labulen da ya sa ya falon nata matsakaici. Babu komai a cikinsa sai ledar ƙasa. Dan ta sayar da kayan sun cinye kuɗin ita da 'ya'yanta. Wai wani irin kalar jidali ne kuma haka da wannan farar safiyar? Ba za ka bani na baccin da na gagara yi ba da asuba? Tsaki ya ja yana turo kai cikin falon, sai ya ci tuntuɓe da ƙafar Fatisa da ke barci a gefenta. Da sauri Asabe ta taro shi. Gashi nan wajen gargajigarka ta masifa za ka yi wa kanka lahani a banza. Ni kam wai me ke faruwa ne? Ya ja numfashi da ƙarfi ba tare da ya amsa mata ba. Ya zauna a tsakar falon yana gode wa Allah a zuciyarsa da bai faɗi ƙasa ba. Asabe, ina Rauda? Rauda kuma, wani laifin ta ƙara maka ne? Ya jinjina kansa cikin tausasa murya kamar ba shi ne ya shigo da bala'i ba. Ya ce laifi kam tana da shi a gare ni, ke ma kuma kin sani. To amma abin da ya fara kaɗo ni gida ya sa na yafe mata. Zan ma biya Jafarin kuɗinsa insha Allah. Ina Alhaji Maudadar Latu, uban gidan Falalu mai shagon kayan kwalam wanda yake bakin titi? Eh, na gane shi. Asabe ta faɗa da sauri cikin ƙaguwar son jin inda zancen ya nufa. Fahimtar hakan ta saka shi ci gaba da faɗin, wai shi ne fa ya aiko Falalin akan ya same ni ya faɗa min zai zo akan Rauda wajena. Ni fa kaga ban gane inda zancen ka ya dosa ba ɗan azumi. Ka fito fili ka faɗa min, ka san bana son wani kwana-kwana. Ya ƙara washe baki sosai, cikin raɗa ya ce ina gafa zai ce a bashi aurenta ne. Idan kuwa haka ta kasance Asabe ai mu mun haye wallahi. Shi yasa a koda yaushe bana gajiya da alfahari da ƴaƴanki kyawawa. Ita ma tuni fara'a ta baibaye fuskarta, nan fa suka shiga kuskus akan batun, wai kada magauta su jiyo su. Don makan su ji ta bakin alhajin, har sun gama yanke hukuncin tsaida ranar biki. Bisa ga wannan shawara da suka tsaida cike da zumuɗi, Asabe ta miƙe kiran Rauda. Da sauri Lare da ke laɓa tana jin komai ta afka ɗakinta har tana neman faɗuwa. Asabe kuwa bata lura da ita ba ta nufi ɗakin su Rauda. Kururuwar ihun Asabe ne ya sa kowa fitowa a gidan, har masu bacci da Lare da ke ta faman kai kawo a ɗakinta, ranta a dugunzume da zancen da ta ji. Suna ƙoƙarin jin dalilin ihun nata suka hango Rauda a sankama tana girgiza. A tsorace suka afka ɗakin. Baba na fitai da bara ɗauko ruwa ta shafa mata, sai gashi ta kawo nan nauyin numfashi, sai kuma ta ƙurin da ne jikinta tana ƙanƙame Asabe da sakin wani irin kuka mai ban tausayi, wanda ko sautinsa baya fita saboda tsabar azaba. Momi zan mutu. Shi kawai take furtawa da kyar tana sake ƙanƙame Asabe da ita ma ta rasa inda za ta sa kanta ta ji sanyi. Dan sun fahimci ciwon maranta ne ya motsa. Fatisa ce ta ba da shawara a kai ta asibiti ko za a iske Dr. Fa'i, abokin ya sayyadi, da wani lokacin shi yake kawo da magungunan da ya sayyadin ya siya mata. Amma sai dan azumi ya daka mata tsawa da faɗin a gidan uban wa wani ke da kuɗin kai ta asibiti a nan gidan. Banda jangwalowa mutane masifa, a samu ɗan Libiya mana a jiƙa mata a bata ta sha, ai zai faɗa mata yanzun nan. Sannan kanku ne maganin da yaron nan ke siya mata, Sule ya sha faɗa mana tsada ne da shi. Sannan ba ko ina ake samun sa ba ma a garin nan. Shi ma yana siyo mata ne daga Dillo. Fatima ta yi saurin cewa Abba ba fa ciwon ciki ba ne. Kuma kai ma ka san sai an bata maganin nan ko an mata allura kawai take samun nutsuwa. Sai kuma last time da Dr. Fa'in ya mata wata sabuwar allura, nan shi ma da wuri ya daina mata. Zai fara hayayyako mata ita ma sai ta yi saurin katse shi da faɗin Abba ni a kai ta ina da kuɗi. Jan haka ya sa Momi Asabe ta haɗiye magana da take tattarowa domin fara zuba masa tijara.
Amma duk da haka ba wai ta bar shi ba ne. Za dai ta jira ta ga lafiyar yarinyar ta samu sannan ta cashe masa. Kai jama'a, kai wannan rayuwa. Anya malam ɗan azumi. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.